Ya busa wannan dambe tsakanin shi Junior Ramadan da shi da Alaye. Da alama wannan dambe Junior a jarɗaniya in ji Sakkwatawa. Kowanne ya rantse, kowanne ya rantse. Aya ham ham ham! Wai Allah na, wai Allah! A saki fuskarka, alƙalin wasa. Dabba ne ake tsakanin Junior Ramadan, shi ke da hula, shi kuma Alaye. La ilaha illallah! Kwakwafe, kwakwafe, a cire, a bada rumus, a daina shaƙe wuya. Junior Ramadan farmaki mai kyau amma bai samu ba.
Wahala za a yi.
Wahala ide.
Hula ta faɗi, wahala ide.
Wallahi ai hulan ɗan nan bai.
Wahala ide.
Gashi nan Junior Ramadan naushi ta ƙarƙashin ƙasa. Alaye wani gajeren naushi, ya rasa inda zai buga, ya yi masa acrobat. Kai, ina na la la la! Wannan Junior sai ka sassaƙi ka, inda Alaye ne za ka sassaƙa kamar Junior. Alaye, alƙalin wasa ya ce a ji a sha ruwa a dawo cikin minti 1 da sakan 42 na wasa. An sake komawa za a yi amarya. Muna neman ango a ciki, amma har yanzu babu ango tsakanin, babu ango, babu ango. Kai Junior, Junior na wani irin naushi. Alaye, Alaye, kai kai, punches! Wai Allah!
Takalmi dan gwani na kira.
Wallahi ana zungure, ya rufe shi. Alayen ya samu sa'arsa. Alaye zai zauna, ya fasa zama. Zai zauna, ya fasa zama. Zai zauna, ya fasa zama. Ya ce ba zan zauna ba, na fasa. Tuni da ya riƙe wuyan Alaye, ya ƙi faɗuwa. Alaye, Alaye ya ƙi faɗuwa. Banda gware. Alƙalin wasa ya ja su tsakiyar fili, ya ce banda gware, ya ƙara busa wannan wasa tsakanin Alaye da shi da Junior Ramadan. Ya ƙara tukunya, ya fa daure. Alaye, Junior, ƙarfi, ƙarfi! Alaye, Alaye lamanin bugu ma ya bashi a daira ta 86, ya bashi lamani, ya kuma cinye lamanin lafiya lafiya ba tare da an samu matsala ba. Ya guda karkari. Alƙalin wasa ya shiga tsakiya, ya kuma busa, ya ce aje a sha ruwa a dawo a zagaye na uku na wannan wasa. Wannan shine Junior Ramadan mai kama da Alasan. To ina ganin Barde ya zo. Barde, kyauta kamar biyan albashi, kyauta babu labari na bawa ne, kyauta sai Barde. Kai Barde, kai wannan yaro tune yake ana ma biya, ana ma biya. Kai yaro, wannan kwamnan sai dai ka sassaƙa ka bari. Alawo, wallahi manyanka sun sassaƙi wannan kwamnan sun bari, kai ma sassaƙi ka bari, sassaƙi ka bari, sassaƙi ka bari, sassaƙi ka bari yaro, sassaƙi ka bari, sassaƙi. Wannan dariya ma yake ɗan ba ana dukan namiji yana dariya. Ai sai Alawo. A saki, a daina bari, a yi haƙuri, a sa hannu. To ba su haka, a bar shi ma haka dan ba ya yi wasu su shigo.
Kun yi ƙoƙari iya naku. Garkuwar Goje shi ne baƙi dogo mai laya a wuya. Gashi nan yana kewaye fili. Gashi nan yana guje-guje a tsakiyar fili. Inda dogon Bahagon Zayyanu ke tsalle sama na dira ƙasa. Kowannensu yana tsalle a wannan tsakiyar fili. Jama'a, gobe idan Allah ya kai mu, a saurara makaɗa. Gobe idan Allah ya kai mu akwai dambe tsakanin Autan Mamman da shi da Dogon Bahagon Zayyanu. Dambe ne na kuɗi naira ɗaya har 30,000. Dogon Dage da shi da Garkuwar Goje naira 20,000. Garkuwar Yahaya da shi da Autan Balangada naira 20,000. Gobe idan Allah ya kai mu dambe na naira 70,000 gobe Asabar. To ga damben nan dai ana akan idanmu an samu kisa, muna iya cewa kunnen doki, a wanke hannu saboda ƙasa. Kowanne ya yi wa kowa mugun kisa don ba wanda ya tashi da kansa. Dogon Bahagon Zayyanu da ya kwashe Garkuwar Goje, wallahi sai da an ka ɗauke shi. Haka shi ma da ya zo ya rama, wallahi sai da an ka ɗauke Dogon Bahagon Zayyanu. Kowanne sai da an ka nemo shi. To yanzu ga shi nan muna iya cewa dan bane aka yi kunnen doki, kuma yanzu tuni gashi an dawo. Dogon Bahagon Zayyanu daga ɓangaren Gurmaɗa, mai bakin wando gajere da koren kai, yana neman ƙari. Shi ma Garkuwar Goje na neman ƙari. Gashi dai ayya ga Dogon Bahagon Zayyanu farmaki mai kyau, Garkuwar Gojen ma farmaki mai kyau. Ka gani ya same shi. Dogon Bahagon Zayyanu ya yi naushi mai kyau. Waɗannan yara dan ba suke irin na da, naushi mai kyau, zunguri mai kyau. Ya taka wuta, shi ma ya taka wuta. Za fa a faɗi. Ayya, ya same shi. Dan ba suke irin na da, ba irin na yanzu ba. Ka gani, alƙalin wasa, ka taimake 'ya'yan mutane, ka taimake su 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 sha ruwa su dawo. Alƙalin wasa, nice fight kenan wannan, saboda dan bane suke cikin shikima tare da naushi mai kyau. Kowanne ya miƙa hannun sai ka ga abin. Dan bane irin na da, ba irin na yanzu ba suke yi. An da wannan dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da shi da Garkuwar Goje. Ga shi nan wannan dambe, shi Garkuwar Goje da shi da ƙura uban nan. Wallahi ni ina da maganin ku. To gashi nan, wallahi Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Bahagon Zayyanu ya yi tsaye. Garkuwar Goje, Robson, a ɗaure a je a yi dambe. Ah! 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 Wallahi kowanne ya samu nutsuwa, kowa na tsoron a maimaita mai, kowa na tsoron a maimaita mai abin da aka yi masa. Ya ƙara kai farmaki. Wallahi ya ƙara kai farmaki Garkuwar Goje, amma bai samu ba. Dogon Bahagon Zayyanu farmaki mai kyau. Dogon Bahagon Zayyanu. Ah! Farmaki, shi ma ya sake kai farmaki. Kalli yadda suke wannan dambe. Dogon Bahagon Zayyanu ya ba da hannu, ya ce a dakata, ya ce ya sa mai hannu ido. Muna jiran dambe na gaba. To.
Muna jiran damba na gaba su shigo. Sawa lamba 7 shi da Jiniyo Ramadan ne ko da waye. Dogon Bahagon Zayyanu, garkuwar Goje, hayya, kafa ya sa zai buge shi da ƙafa, amma Dogon Bahagon Zayyanin ya ce ina. Wallahi takuri ne ya sake sa kafa, amma ya da alama dai wani ba zai tsira ba cikinsu. Ka gani, wani ba zai tsira ba. Ban tunanin wani ya tsira cikin wannan dambe, dole za a samu wannan faɗuwa. Tuni dai Dogon Bahagon Zayyanu ya ɗauki makamai a ƙyale wannan dambe haka. 7 shigo, garkuwar Ramadan shigo, jar ƙaniya. Gobe akwai aiki kenan. Jiniyon Ramadan da ya dawo a dambe guda na biyu a wannan fili, kamar yadda kuke gani, gashi nan dai Jiniyon Ramadan din ya sake taka dambaci da lamba 7 na Kudawa. Lamba 7 shine mai wando ruwan ƙasa. Ayya, lamba 7 cikin sakan 7 ya halaka Jiniyon Ramadan a wannan fili. Cikin sakan 7, lamba 7 ya halaka Jiniyon Ramadan. Kai kai.